Kwanaki 12 aka ɗauka ana yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila a shekarar da ta gabata. Sai dai a wannan karo abin nasu yaƙi ci yaƙi cinyewa, ana ci gaba da musayar hare-hare. Shugaba Trump ya ce yaƙin ya kusa ƙarewa, Netanyahu ya ce yanzu ma suka fara. Duk a lokaci guda, Ukraine ta shiga yaƙin domin taimakawa Amurka wajen tare hare-haren jirage marasa matuƙa na Iran, ƙasar da ita ma take ƙoƙarin tsira da ranta daga yaƙin da take fafata da Rasha. Hawalau ana samun saɓani a siyasar Amurka saboda tsadar da yaƙin yake musu. Alamun suna cewa akwai saɓani tsakanin Trump da mataimakinsa JD Vance. To dai abubuwan da za mu tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. A bara, a watan Yunin shekarar 2025, yaƙin da aka fafata tsakanin Iran da Isra'ila a kwanaki 12 kacal ya ɗauka aka cimma tsagaita buɗe wuta. Amma a wannan karo abin ya bambanta, a maimakon rikicin ya ragu sai ma ƙara tsananta da yake yi. A daren shekaran jiya an ga har-haren bama mafi girma da tsanani tun bayan fara wannan yaƙi. An kai har-hare a gurare da dama a tsakiyar Iran, a babban birnin ƙasar Tehran an shaida manyan fashen-fashen bama mafi girma tun bayan fara rikicin. Wurin da aka hara ya riƙa ci da wuta yayin da hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya. A farko-farkon yaƙin, har-haren sun fi mayar da hankali ne kan sansanin soji da wuraren da ake ajiye makamai masu linzami. Amma yanzu a cewar rahotanni, hare-haren sun fara shafar cibiyoyi na tattalin arziki da hada-hada kuɗi kamar bankuna da sauransu. A wannan makon, idan ban manta ba, ƙasashen biyu sun hari matatan man fetur ɗin juna. Yanzu kuma abin ya fara shafar bankuna. A waɗannan har-hare da aka yi tun daga shekaran jiya zuwa wayewar garin jiya, ba iya Tehran kaɗai ta fuskanci hari ba, sauran biranen irin su Tabriz da ke yammacin ƙasar, tushen addini na Iran Qom, da kuma birnin Kerman da ke kudu maso gabas. Yawancin waɗannan hare-hare dai sun nufi madakatu na harba makamai masu linzami ne, waɗanda galibi ana ɗora su ne akan motoci, ba wai ana dasa su ba ne a ƙasa, wanda hakan ke ba sojin Iran damar sauya wurare lokaci zuwa lokaci domin ƙauracewa ganowa ko hare-hare na makiya. Amma duk da haka, rahotanni sun nuna cewa da dama daga cikin waɗannan madakatu an lalata su. Haka kuma Isra'ila ta ce ta fara kai hari zuwa wurare da ake kira da ajiye jiragen yaƙi marasa matuƙa a Iran, wato drones kenan a turance. Iran na da dubunnan waɗannan jirage marasa matuƙa da ake kira da Shahed suicide drone, wato jirage na ƙunar baƙin wake. Waɗannan jirage suna da matuƙar har da sauƙin harbawa idan aka kwatanta su da manyan makamai masu linzami. Kuma waɗannan jirage suna da ƙarfin gajiyar da makaman kare samaniya, domin dole ne a kashe maƙudan kuɗaɗe wajen harbo su. Da haka manufar ƙasar ta Bani Yahudu ita ce rage ƙarfin waɗannan jirage marasa matuƙa na Iran ta hanyar lalata wuraren da ake ƙera su da kuma ajiyar su. Bugu da ƙari, rahotanni sun ce kusa gine-ginen fararen hula 20,000 ne suka lalace ko aka rusa a Iran. Daga cikin waɗannan akwai asibitoci 77, makarantu 65 da kuma cibiyoyin agaji 16. Sai dai a irin wannan lokaci na yaƙe-yaƙe yana da matuƙar wahala a iya tabbatar da duka alƙaluma da kuma labaran da ake samu daga ɓangare ɗaya. Balantana ma mun ƙasar Isra'ila da fitar da bayanai da zai nuna cewa ita ke samun nasara ko kuma ita ke da ƙarfi a wannan yaƙi da suke fafatawa. Hawalau Isra'ila ta ce ta lalata kusan kaso 60 cikin 100 na na'urorin harba makamai na Iran. Ta kuma ce yawan makaman da Iran ke da su sun ragu sosai. A farkon wannan yaƙi, kamar da suka faɗa, Iran na harba makamai 440 ne a lokaci guda, amma yanzu adadin ya ragu zuwa 40 kacal a yanda suka ce fa. Haka kuma sun ce yawan jirage marasa matuƙa da Iran ke harba musu ya ragu daga kimanin 720 zuwa kimanin 60 kawai. Sai dai masana da ke bibiyar wannan yaƙi sun gaza tabbatar da abin da Isra'ila ke faɗa, sun ce akwai yiwuwar ma zalla propaganda ce take yaɗawa. Wannan ta ɓangaren ikirarin Isra'ila kenan, yanzu kuma za mu duba ɓangaren Iran. Duk da hare-haren da take fuskanta, tana ci gaba da mayar da martani mai ƙarfin gaske. Tana ci gaba da harba Isra'ila rokoki masu linzami da jirage marasa matuƙa, wanda yawanci yake hara wurare na soji. Wasu daga cikin wuraren da Iran ta hara Isra'ila sun hada da babbar tashar jiragen ruwa da ke Haifa, ofishin leƙen asiri na soji da kuma na'urar rada, wato na'urorin bin diddigi. Makaman kare zamanin Isra'ila sukan iya tare hari ne kawai idan wannan na'ura ta rada na aiki, idan babu su za su zama makafi. Wanda hakan ya sa rokoki na Iran da jirage marasa matuƙar su ke dakar abin haran su a ƙasar Isra'ila. Duk a lokaci guda Iran na ci gaba da kai manyan har-hare kan sansanin sojin Amurka a yankin Gabas Tsakiya. Hotunan da tauraron ɗan adam wato satellite suka ɗauka sun nuna irin girman ɓarnar da Iran ta yi wa sansanin sojan Amurka a Kuwait, Bahrain, Qatar da ƙasar haɗaɗɗen Larabawa UAE. Daga cikin dubarun na Iran shine kai har-hare kan na'urorin Radar, wato su waɗannan na'urori na bin diddigi waɗanda ke gano makamai domin baro su tun suna sama kafin su ƙaraso. Kamar yadda gaya muku, waɗannan na'urori su ne idanun makaman kare samaniya, idan babu su sun zama makafi, ba sa gani. A jiya kuma wasu jirage marasa matuka na Iran sun fada filin jirgin sama da ke Dubai mai suna Dubai International Airport. Akalla mutane huɗu ne suka jikkata, sai dai jirage sun ci gaba da zirga-zirga ba tare da an samu tsaiko ba. Yanzu tambayar ita ce, har zuwa wani lokaci ne za a ci gaba da fafata wannan yaƙi? Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yaƙin. Amma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa yanzu ma aka fara wannan yaƙi, yana iya ɗaukar tsawon lokaci kafin a gama shi. Kuma a cewarsa za su iya cimma manufofinsu a wannan rikici. Sai dai a bayyane ke sun gaza cimma manufofin nasu a tsakanin waɗannan kwanaki, duk da cewa sun kashe manyan shugabanni a Iran, sun lalata musu ma'ajiyoyi na rokoki da majirage marasa matuƙa. Sojojin Iran na ci gaba da mai da martani wanda hakan ya wuce tunaninsu, kuma hakan ya jefa su cikin mamaki matuƙa. Da haka me zai biyo baya idan suka gaza cimma manufarsu da hare-hare ta sama kawai? Shin Isra'ila da Amurka za su tura sojoji ta ƙasa ne ko ƙaƙa? Za dai mu ci gaba da biya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. A yawancin lokuta yaƙe-yaƙe na farawa ne saboda manufofi na soji, amma da yawa sukan ƙare ne saboda manufofi na siyasa. Kuma rikicin da ke gudana a yanzu tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka na iya ƙarewa ta wannan hanya. Wannan yaƙi ya tayar da tambayoyi game da alƙawuran da shugaba Trump ya yi. Kafin ya yi nasara a yaƙin neman zaɓensa, Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen duniya, rage kashe kuɗaɗen gwamnati akan abubuwa marasa amfani da kuma alƙawarin kawo zaman lafiya da tsaro ga al'ummar Amurka. Amma a yau Trump ya jefa Amurka cikin sabon rikici mai girman gaske da ke janyo masa asarar biliyon daloli a kullum. Da haka yayin da ake ci gaba da gwabza wannan yaƙi, matsin lamba a siyasance na ci gaba da ƙaruwa a Amurka, sakamakon al'ummar ƙasar da dama da suka nuna cewa ba sa goyon bayan wannan hari da Amurka ta kai Iran. Kusan kaso 50 cikin 100 na Amurka ne suke adawa da yaƙin, yayin da kaso 40 cikin 100 ke goyon bayansa, sauran kuma ko oho. An iya samun wannan alƙaluma ne da sakamakon zaɓen faɗar ra'ayi da aka yi a Amurka. Sai dai waɗannan ra'ayoyi sun rabu ne bisa ga jam'iyyu na siyasa. A cikin jam'iyyar Democrat, kaso 89 cikin 100 suna adawa da yaƙin. Haka kuma kaso 60 cikin 100 na 'yan siyasar da ke zaman kansu ba su da wata jam'iyya su ma suna adawa. Sai dai a ɓangaren jam'iyyar Republican, jam'iyya mai ci, jam'iyyar shugaban ƙasar Donald Trump, kaso 85 cikin 100 suna goyon bayan yaƙin. Wannan na nufin cewa har yanzu Trump na da goyon bayan magoya bayansa a siyasance. Amma duk da haka akwai wasu manyan matsatsalu da ke tasowa a yanzu haka. Matsalar farko ita ce rarrabuwar kawuna tsakanin magoya bayan shi Trump ɗin, musamman ɓangaren kafafen watsa labarai. Fitattun 'yan jarida kamar su Joe Rogan da Tucker Carlson, waɗanda suka goyi bayan Trump yayin da yake yaƙin neman zaɓe, yanzu sun fara sukar wannan yaƙi nasa. Waɗannan 'yan jarida biyu sun kasance manya da ke da matuƙar goyon baya na masu goyon bayan shugaba Trump, ma'ana suna da mabiya da ke goyon bayan Trump. Kamar na ga muku, sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa goyon baya ga Trump yayin yaƙin neman zaɓe, amma yanzu suna nuna adawa. Dalilan kuwa sun bambanta. Misali, shi Tucker Carlson yana fuskantar zarge-zarge na cewa kalamansa sun shafi na addini da kuma ƙabilanci, ba wai siyasa kaɗai ba. Yana nuna adawa ga Yahudawa da Isra'ila. Matsala ta biyu ta kasance a cikin gwamnatin Trump. A kwanan nan mutane biyu ne suka fi bayyana a kafafen watsa labarai, sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth da kuma sakataren harkokin waje na Amurka Marco Rubio. Sai dai akwai wani mutum guda da san ba a jin muryarsa, mataimakin shugaban ƙasar JD Vance. Masu lura da harkokin siyasa na ƙasar na ganin cewa hakan na iya kasancewa saboda burinsa na tsayawa takarar shugaban kasa idan tenuwarsa da Trump ta kare. Yanzu shi Trump wannan ce tenuwarsa ta ƙarshe, a JD Vance kuma na da ra'ayin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2028. Saboda haka idan yaƙin ya jawo gwamnatin Trump bakin jini, za ta iya shafarsa. A saboda haka yake nisanta wasu shawarwari game da wannan yaƙi domin kare makomarsa ta siyasa. Wasu rahotanni ma sun ce ya taɓa ba da shawarar kada a kai wannan hari. Trump da kansa ya bayyana a fili cewa akwai bambancin ra'ayi a tsakaninsu. Ya ce JD Vance ya kasance mutum mai son yaƙi kamar shi, amma duk a lokaci guda baya goyon baya sosai ga shi wannan hari da suka Iran. Matsala ta uku ita ce asarar rayuka. Ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon a yanzu ta ce sojan Amurka bakwai ne suka rasa rayukansu, a yayin da sojoji sama da 140 suka samu munanan raunuka. Daga cikinsu takwas na halin kila wakala, kafarsu ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Tarihi ya kuma nuna cewa idan adadin sojin Amurka da ke mutuwa na karuwa, ra'ayin jama'a Amurka na iya canja a cikin sauri. Haka ya taɓa faruwa lokacin yaƙin Vietnam, sannan daga baya yaƙin Iraki da Afghanistan. Idan aka fara tura sojan Amurka ƙasa suna mutuwa, goyon bayan jama'a na iya raguwa sosai.
Amma a cikin Washington ɗin, wasu sanatoci sun ce gwamnatin ta musu bayanin cewa akwai yiwuwar sojin Amurka su shiga ƙasar Iran ta ƙasa da hare-haren su. Matsala ta huɗu ita ce kuɗi, yaƙin na musu tsada. A lokacin da Trump ya kan kargar mulki, kamar na gaya muku, ya alƙawarin rage kashe kuɗaɗen gwamnati akan abubuwa marasa amfani, amma a yanzu suna kashe maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske a wannan faɗa. Rahotanni sun ce a cikin kwanaki 2 kacal na farkon wannan rikici, Amurka ta kashe dala biliyan 5 da miliyan 600. Kuma a yayin da yaƙin ke ci gaba da ƙara tsananta, akwai yiwuwar farashin ya ci gaba da hawa. Yanzu haka Pentagon na neman kusan dala biliyan 50 daga Majalisar Dokokin Amurka domin sake cike manyan giɓin da ake da shi a ajiyayyen makamai. Ga wancan Amurka, wannan yaƙi na iya zama abin takaici. A cikin gida farashin mai na tashi, kuɗin abinci na ƙaruwa, kiwon lafiya na tsada. Sannan bashin da ke taruwa kan ɗalibai na damun mutane da yawan gaske. Duk a lokaci guda kuma gwamnatin suna kashe biliyon daloli wajen yaƙin da bai kamata ba. A saboda haka masana na ganin cewa ƙarshen wannan yaƙi ba lalle ba ne ya kasance saboda nasara na soji. Wataƙila siyasa da matsin tattalin arziki ne zai tilasta Amurka yanke hukunci na ƙarshe. Da haka yaƙen wannan zamanin ba ko da yaushe ba ne yaƙi ke karewa saboda nasara a filin daga. Sau da yawa yana karewa ne idan farashinsa da matsin lamba na siyasa ya wuce tsammani. A wannan yaƙi, Amurka da ƙawayenta na fuskantar wani babban ƙalubale, wato jirage marasa matuƙa na Iran da ake kira da Shahed Suicide Drones. Wannan jirage suna da arha kamar na sha gaya muku a labaranmu. Sannan Iran na iya harba su da yawan gaske kamar kiyashi. Wannan ne yasa suke da wahala wajen tarewa. Kuma tarewar na da matuƙar tsada. Da haka yanzu wata ƙasa da ita kanta take neman tsira da rai ta kai musu ɗauki, wato ƙasar Ukraine. Duk da cewa ita kanta tana cikin dogon rikici da ƙasar Rasha wanda ya shafa sama da shekaru 4, shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take ta tura ƙwararru da jirage marasa matuƙa na kare hari zuwa Gabas Tsakiya domin taimakawa wajen kare waɗannan har-hare na jiragen Iran. A cewar Zelensky, tawagarsa suna kan hanya zuwa yankin domin tallafa ayyukan kariya. Wannan mataki ya zo ne bayan wasu ƙasashe 11, ciki har da makwabtan Iran na Larabawa da Amurka, suka nemi taimakon Ukraine ɗin wajen daƙile waɗannan har-hare na jirage marasa matukan Iran. A makon da ya gabata, Ukraine ta aika da su waɗannan jirage marasa matuƙa nata na kanta da ake kira da Interceptor drones da masu sarrafa su domin kare sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Jordan. Wannan ya faru ne bayan sojin Iran sun yi kirarin cewa sun lalata kusan gabaki ɗaya na'urorin bin diddigi na Amurka da ke wannan sansani na Muwaffaq Salti Air Base. Shigar Ukraine cikin wannan rikici yana da matuƙar muhimmanci domin ƙasar ta riga da ta samu ƙwarewa mafi girma a duniya wajen kare kanta daga harar jiragen marasa matuƙa. A yaƙin da take yi da Rasha, Moscow ta harba dubbunan waɗannan jirage na Shahed drone zuwa birane da sansanonin Ukraine. Domin tsira da rai ko, Ukraine ta bazama neman fita, inda ta cika cibis da fasahar kera waɗannan jirage ƙananu marasa matuƙa na Interceptor drones. Jirage ne da aka tsara domin farauta da lalata duk wani jirgi marasa matuƙi da Rasha ta harbo. Waɗannan jirage marasa matuƙa ne lallai, amma kuma akwai masu sarrafa su daga cikin gida. Sannan abin da ya sa wannan fasaha ta jirgin Interceptor drone ya yi matuƙar jan hankalin duniya shine arhar da yake da shi. Duk ɗaya baya wuce dala 1,000 zuwa dala 2,000 kacal. Amma idan aka kwatanta shi da makaman kare samaniya na Amurka, bambancin kuɗi da kuma yanayin kare kai yana da matuƙar girma sosai. Misali, makaman kare samaniya na Patriot PAC-3 Missile Defense System yana amfani da harsashen rokoki da duk harsashi guda yana kai dala miliyan 4. Wannan makaman kare samaniya yana ɗaya daga cikin manyan makaman da kamfanin Lockheed Martin ya iya kerawa, kuma yana ɗaya daga cikin manyan makaman kariya ta sama na Amurka. Makaman Patriot missile na iya gudun fiye da kilomita 900 awa guda, kuma yana iya kaiwa abin hari a nisan kilomita 35. Sai dai matsalar ita ce idan za a harba ba ɗaya ake harbawa ba, kuma suna da tsada matuƙa wajen tare jirgin maras matuƙa masu arha da ba su wuce dala 20,000 ba. Ƙasar Ukraine ta nuna wani muhimmin bambanci a tsakaninsu a fannin kare kai. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce a kwanakin ukun farko kacal a yaƙin da Amurka ke yi da Iran, sun yi ɓannan Patriot missile kimanin 800 wajen kare kansu. Amma Ukraine ta ce a tsakanin shekaru 4 da ɗoriya ta kwashe tana yaƙi da Rasha, iya Patriot missile 600 kawai ta ɓannata. Wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa a bayan Amurka na da damar samun wannan kariya, amma ta yi watsi da shi. Rahotannin sun ce kimanin watanni 7 da suka gabata, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar da tayin taimakawa Amurka domin shawo kan wannan matsala, amma Trump ya kunnen uwar shegu da shi. A watan da ya gabata, fadar White House ta ce Ukraine ta ba da shawarar amfani da jirage na kariya, su waɗannan jirage marasa matuƙa na interceptor drones, wajen kare Amurka da ƙawayenta a Gabas Tsakiya. Amma Trump ya nuna cewa bai damu ba.
Hawalu Ukraine ta ba da shawarar kafa cibiyoyin yaƙi da su waɗannan jirage marasa matuƙa ƙasashe kamar su Turkiyya da Jordan, inda Amurka ke da sansanin soji. Sai dai rahotanni sun nuna cewa a lokacin ba amince da wannan shawara ba, yanzu kuma abubuwa sun sauya. Amurka na neman taimakon Ukraine a daidai lokacin da ake nuna damuwa game da cewa ajayyun makaman Amurka na raguwa cikin sauri. Duk da cewa Amurka ta fara amfani da wasu sabbin fasahohi kamar su Lucas Drone System, har yanzu tana dogaro sosai da makaman kare samaniya masu tsada kamar su Patriot Missile System da THAAD Missile Defense System. Iran ma ta yi kirarin cewa ta lalata wasu na'urorin reda na wannan THAAD ɗin a har-haren da kai baya bayan nan. Saboda haka Amurka ta rawaito cewa ta fara kwashe wasu makaman kare samaniya ta na THAAD daga ƙasashe daban-daban kamar su Koriya ta Kudu zuwa yankin domin ci gaba da ƙarfafa kariyarta. Da haka yayin da yaƙin ke ci gaba, ƙwarewar Ukraine a fannin yaƙin jirage marasa matuƙa na iya zama muhimmin ɓangare na tsarin kariya a yaƙin. Domin a wannan zamani na yaƙe-yaƙe, jirage marasa matuƙa masu arha na iya ƙalubalantar makaman kare samaniya na biliyon daloli. Kuma wasu lokutan fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire na iya zama makami mafi ƙarfi fiye da rokoki masu linzami da ke da tsada sosai. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Ta ne datan ₦5,000 za ta ƙare a kwana 2 saboda Allah da Annabi? Na sani da kai mai kallo matsalar mu ɗaya, mu sai datar wata guda ta ƙare a mako guda. To kwantar da hankulan ku domin na samu mana mafita. A da ina ɗauka cewa data na tsada, sai da ne ka cibas da manhajar MSVTU. A nan data raba-raba, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Kuma kun san me? A ƙasa da daƙiƙu 10 kacal zaka sai data ta faɗo layinka. Bayan haka MSVTU na bada garaɓasa mai tsoka sosai ga sabbi da tsofaffin kwastomomin su. Mutanen 10 farko da yanzu suke da ₦500 akan dashboard ɗinsu za su samu ƙarin kyautar ₦500 500. Kun ga in za ku sha giyar sai ku sha ta dubu. Abin da za ku yi kawai shine ka yi screenshot na dashboard ɗinka idan har kana da ₦500 ɗin akan dashboard, ka tura min ta Messenger. Kar ku manta, mutanen 10 farko kawai. Zan miƙa sunanka zuwa kamfanin a suburbuɗa maka ₦500 ɗinka ka sha ko dumo. Da haka me kuke jira? Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar MSVTU akan wayoyinku, ku rijista nan take. Kada ku manta da sunan MSVTU.